الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allahu yau muna ranar Laraba, rana 27 ga watan 10, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tana da shekara 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan 4, meladiyar Isa ɗan ɗan Maryamu alaihi salam, bisa ga ƙaddartawa shekara 2026. Za mu ci gaba da karatun da muka saba na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Hidikwata, ma'ana na anguwar Guran Bawul, kusa ga waton hidikwatar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna reshen jihar Sokoto, wanda wannan karatu yana gudana kowace rana kwatankwacin irin wannan lokaci bi iznillahi, kamar yadda ake karanta, ci gaba da karantar da karance-karance a wannan masallacin. A karatun da ya gabata kamin watan Ramadan, muna cikin wannan sura da ake ce ma Suratul Waqi'a, kuma a cikin ƙarshinta, kusan ƙarshinta muka aji. To insha Allah za mu ɗora karatu cikin wannan sura kamar yadda wato muka gabatar a karatun da ya gabata. Za mu tashi ne domin karatu ya yi muɗabaka da abin da ya gabata. Za mu tashi akan aya ta 58, 57 a wannan sura ta Suratul Waqi'a. Karatun da ya gabata, wannan sura Allah ya ba mu bayani irin kashe-kashen da mutane za su kasance ranar alkiyama. Mutane za su kasance kashi uku. Na ɗaya akwai dai muqarrabun, sannan akwai ashabul yamin, sannan kuma akwai ashabul shimal. Kuma kusan kowane kashi bayani ne ya gabata bisa ga a cikin wannan karatun da ya gabata. To nan za mu biyo da wasu ta'aqibat, wasu abubuwa da na biyo bayan Allah ya yi bayanin wannan kashe-kashe guda uku. Sai Allah ya wasu tambayoyi da wasu bayanai na abubuwa guda bakwai. Allah ya faɗakarwa da kuma bayanai da tambaya guda bakwai, musamman ga waɗanda a rayuwarsu ba su yarda da akwai tashin duniya ba, ba su yarda da akwai ƙiyama ba, ba su yarda da akwai hisabi ba, ba su yarda da akwai sakamako ba, ba su yarda da wuta ba, ballantana su yarda da aljanna. To sai Allah ya yi musu waɗannan tambayoyin, mai ganin cewa wai in an mutu shi kenan, an mutu har abada, babu tashin kiyama. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya tambaya guda bakwai, wadda kowane cikin bayanonin nan, tambayoyin nan guda bakwai, to yana ƙara fahimtar da kai, ya nuna ma gaskiya abin nan da Allah ya faɗa na tashin duniya shine tashin, shine tsayo kiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, na hannu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. نحن خلقناكم فلولا تصدقون.
Na'am.
أفرأيتم ما تمنون؟
Na'am.
أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟
Na'am.
نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
على أن نبدل أمثالكم وننشأكم فيما لا تعلمون.
Masha Allahu. Daga cikin waɗannan tambayoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi da waɗannan bayanan waɗanda ke jawo hankali da tabbatar da cewa lalle akwai tashin duniya kuma akwai tsayuwar ƙiyama. Allah ya ce, na hannu khalaqnakum, mu na halicce ku, ya ku ‘yan Adam, mu na halicce ku, can da babu ku, mu na samar da ku. Kamin ku samu kanku mutane ‘yan Adam a cikin duniya, to can asalin ku babu ku. Khalaqnakum, sai muka halicce ku. Nan na hannu da Allah ya yi magana cewa mu, Allah yana takariman li nafsihi.
Na'am.
Allah yana mai girmama kansa ne, ba wai don Allah suna da yawa ba, yana da jam'i. A'a, wannan takariman li nafsihi. To Allah ya ce mu na samar da ku can da babu ku. Falaula tusaddiqun, me yasa ba za ku gasgantawa ba game da tashin kiyama, cewa wanda ya samar da ku can da babu, sai ya samar da ku, to idan ya kashe ku, ya karɓi rayuwarku, kun ka zama turɗa, to zai sake mayar da ku. Ashe wanda ya samar da kai can da babu ka, to idan ka samu illa ko ka ɓace, to yana iya sake mai da kai. Falaula tusaddiqun, me yasa ba ku gasgantawa da cewa in an mutu aka shiga cikin ƙasa, ƙasa na canye mutum babu shi, Allah zai sake mai da shi? Me yasa ba ku gasganta wannan magana, alhali kun san can da babu ku Allah ya zo da ku? Na ɗai kenan.
Na'am.
Na biyu, Allah ya ce, a fara'aitum ma tumnun, shin ku bani labari, ma tumnun, maniyinku wanda kuke zubawa a cikin mahaifa, maniyin da idan kuka yi jima'i da iyalanku yakan kasancewa a cikin mahaifa, ku zuba shi, ku ɗiga wannan maniyi ɗin. A antum, shin maniyin nan da kun sa cikin mahaifa, shin ku ne ta khaluqunahu, kuke halitta wannan maniyi ya zama mutum, ya zama ɗan adam? Ku ne ke halitta shi, am nahnu khaliqun, ko muke halitta shi? Maniyi kun ka aza cikin mahaifa, ba ɗan adam ba, ba namiji ba, ba mace ba, ruwa ne kun ka aza, kuma ruwa masu rauni, masu yaƙi. To amma ruwan nan sai muka zo muka juya su suka zama jini, muka juya su suka zama tsoka, muka juya su suka zama tsoka haɗe da jini da ƙasusuwa, ma'ana muka halitta ya zan ɗan adam. Bayan mu halittai har ya kai kasancewa cikakken mutum, muka hissai duniya. Shi yanzu wanda ya juya maniyi ya canza shi, ya halitta shi, ya zan mutum, to shi ake cewa idan mutum ya mutu ya shiga cikin ƙasa ba zai sake mai da shi ba. Wake juya maniyi?
Allah.
Allah. Wake mai da maniyi ɗan adam?
Allah.
Allah. To ya za a ce idan ɗan adam ya mutu Allah ba zai iya sake tayar da shi ba? Wannan kure na biyu kenan.
Na'am.
Na uku.
Na'am.
Mina na gaba alaramma, a antum.
أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
Na uku, hujja ta uku ko dalili na uku.
Na'am.
Allah ya ce na hannu mu qaddarna bainakumul mauta, mu muka kaddarta mutuwa tsakaninku, ma'ana muka sanya muku ajali, kowane daga cikin ku yana bisa ga ajali.
Qaddarna bainakum
Ajalin nan bai mutuwa sai ajalin nan ya zo. Sannan idan ajalin nan ya zo kuma bai wuce ajalin. Qaddarna Bainakumul maut.
bainakum al-maut.
Ita mutuwa Allah ya kaddarta ta ga kowa, ya sanya ajali.
Sai ajalin nan ya zo za ka bar duniya. Kuma idan ajalin nan ya zo ba ka da ƙari. Shi kenan. Shi ne sa za ka ji an ce, a'a, kai, wallahi wani da shi mun kai hira, da shi mun hakwanta, wallahi lahiya lau ya kwanta, bai da ciwon kai, bai da ciwon kawa, bai da ciwon jiki, lahiya lau. Amma ko da an ka tashi, Babu shi.
babu shi.
Domin me? Allah ya riga ya kaddalta ajali ne. To babu ciwo, babu haɗari, babu wata illa, shikenan ajalin ya zo daga barci, barci ya ɗaukai, rai ya dawo, sai Allah ya anshi abi ne, sai ta zarce. To yanzu ashe wanda haƙaddarta ajalinka, in ya zo shi kenan, in bai zo ba, ba ka iya kashe kanka sai da ajalin nan ya zo. To shi za ka cewa idan ka mutu bai iya tayar da kai. Ya ce kuma Allah ya ce wa ma nahanu Bimasbuqin, kuma mu ba a kasance waɗanda ake buwaya ba.
bimasbuqin.
Ma'ana duk inda kun ka shiga duniya ba ku iya ɓace muna, ba ku iya buwayan mu. Babu inda za ka shiga cikin sammai ko ƙasa ko ina ka ɓoye ma Allah, ka ɓoye ma mutuwa. Duk inda ka shiga sai ta same ka. To ashe eh haka na, ya za ka musun cewa idan ka mutu Allah ba zai iya tayar da kai ya sake ma wata halitta ba? Allah ce sannan hayyo dai ƙarin bayani game da wannan ayat.
Na'am.
Allah ya ce,
على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
Allah ce kuma ba ku iya kubuce mana ku buwaye mu, ala an nubaddila, ba ku iya gagaran mu akan mu canza amsalakum, mu sanya misalin ku, mu shahe ku, mu zo da wasu, ko kuma a'a, makanakum, mu aza wasu madadin ku. Ba ku iya buwayen mu, mu canza ku mu kawo wasu, mu sanya wasu madadin ku, ko kuma a'a, mu sake halitta ku, wani shi'akun, ko mu sake halitta ku fi ma la ta'lamuna, a cikin wata sura wadda ba ku sani ba. Muna iya mai da ku alƙirdatu, su ne birai, wal hinzir, ko mai da ku aladai, mu mai da ku surarsu, ko kuma a kuna nan ya adam, sai mu canza muku sura wanda in mutum ya gane ku ba zai gane ku da siffar 'yan adam ba. Allah yana iya idanun ga naka da a siffar ɗan adam, Allah ya sa idanun su rogori, su hito su zama jajjaye kamar jan rana za ta faɗuwa. In mutum ya diba sai ya sheƙa da gudu, ya ce wanga ba mutum ba ne. Ko Allah ya hitar da harshen ku ya zazzago kamar yadda kare ka hidda harshe, ya zazzago ya zama wata kala da an gane ku ba a ga ɗan adam ba. Ko Allah ya canza hancin ku da wata kala ko siffar ku. Allah yana iya wannan. Kadiba yanzu da za ka dibi hoton ɗan adam lokacin da yana jariri, a ɗaukan ma hoto ne ka riƙe. Lokacin da ya iya tafiya shekara 2, a ɗaukan ma hoto ne ka riƙe. Lokacin da ya kai shekara 7, a ɗaukan ma hoto ne ka riƙe. Lokacin da ya kai shekara 15, a ɗaukan ma hoto ne ka riƙe. Lokacin da ya kai shekara 25 zuwa 30 har 40, a ɗaukan ma hoto ne ka riƙe. Lokacin da ya kai shekara 60, a ɗaukan ma hoto ne ka riƙe. In ya kamu 70 zuwa 80, a ɗaukan ma hoto ne ka riƙe. Da ya kai 90 zuwa 95, Allah ya mai jinkiri har zuwa 100, a ɗaukan ma hoto ne ka riƙe. In ka dibi hoto ne yana jariri, an haka ma wanga yana ɗan shekara 6, ya canza.
Ya canza.
In haka ma na ɗan shekara 6, aka kama ɗan shekara 15, ya canza. In aka kama ɗan shekara 15 zuwa 20 zuwa 30, ya canza. To lokacin da yake 30 ɗin nan zuwa 40, ka san da yake tsara tai, bakin 25, 30 har tsara tai, yana cikin lokaci ne.
To wallahi an gwada ma shi lokacin da yake da shekara 60 ko 80, sai ka ce wallahi ba shi na ba. Don za ga ya canza. Mutum guda na, amma yanayi ya canza. Kaga ya tankware, da ya kai 90 sai kaga ya duke, kamar da ka san geza na lankwashewa, sai kai ta mamaki, minista ga ai wani tsantsantsar da shi, amma sai kaga ya duke. Wani sai ma ya riƙa abin nan sanda. Wani yaro Sa'ad ya ce, "Baba, muna da wata kaka ta duka ta tankware." Ya ce, "Wai baba, wai me yasa in na ta tankware haka, na ta tankware nake tsuwa da wai Amurkan tana ta tankware?" Ba ta san ta ka tankwarewa ba, ta tankware ta koma kamar baka. Yanzu da ranka fa duniya Allah ya ma wanga canje-canje, kai na kamar ba kai ba. Yanzu da za ka ɗau hoton Malam Sa'idu yanzu haka, in Allah ya mai tsawon rayuwa ya kai 80, ka gwado shi haka, shi ba sai ya ce wai Sa'idu na nan, Sa'idu na ya canza. Da ya shiga 80 ya canza. To duniya kenan haka, da ranka Allah ya ma wannan, balle ka yi musun cewa Allah bai iya canza halittarka ya koma halittarka. To shine nan Allah yake cewa inda mun so sai mu canza halittarku, mu mai da ku wata halitta, ko halittar taku mu canza ta mu mai da ita wata kala. Duk Allah yana iya wannan. Ai shi ne sa mutum na lahiya lau, yana tahiya ana lalurori da shi, sai da wata kaddara ta samai, sai haga ne da ice yana tahiya, ko ya zan wani rashin lahiya na shanyewar jiki, Allah ya kare, sai haka yana faɗuwa yana makarkata. In ka gane ba sai a ce Allahu akbar. Idan mutum bai mutu ba, Bahaushe sai ce ba a gama halitta ta ba. Da wani ciwo ya kama shi sai haka ya koma wata halitta. Shine Bahaushe ka ce ao, in ya ga irin wannan abin sai ce a'a, Allahu akbar, idan mutum bai mutu ba, ba a gama halitta ta ba. Ma'ana bai san abin da zai zo gare ba na canji. To shine nan Allah maɗaukakin sarki yana ba da wannan hujja ta uku, cewa idan mun so, in mun so muna iya canza ku daga wasu mu kawo wasu madadinku, ko kuma mu canza halittar ku, min so mu canza surar ku bisa ga yadda ba haka take ba, in ji Allah maɗaukakin sarki. Shi ashe wanda adda cikakken wannan iko, ana musun cewa idan an mutu ba zai iya tada mutum ɗan adam ya yi mai hisabi ba, ko wuta ko aljanna. Wannan shine na uku. Na huɗu mina na gaba.
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Na huɗu Allah ce wala qad alimtumun nash'atul ula, hakika kun san tarihin halitta farko. Ku ya adam kun san tarihin halitta farko. Wace irin halitta ce ta farko? Halitta Annabi Adamu alaihi salam. Da ni aka halicci Annabi Adamu alaihi salam?
Da laka.
Da ƙasa, laka, wagga ƙasa. Ashe asalin ku ƙasa ta. Ba ku ne ba haka ɗai Allah ya halicci ɗan adam, yana iya halitta da sura ta ba da komi ba, ya kaɗo shi duniya. To amma sai Allah ya ɗibi laka, ƙasa, ita ta Allah ya fara halitta Annabi Adamu. Ashe daga canji kun ka hito, daga wani abu zuwa wani abu. To wanda asali ne ƙasa, ƙasar ta ka dawo kai ɗan adam, haka cewa wai in ka zan ƙasa wai ba a iya sati da kai ɗan adam. Ko ba haka nan suka gwada musu ba? Wai in sun zan ƙasa, ƙasa ta rududduge su, ta canye su, ya za a yi a mai da su ɗan adam yadda suke? To can da ƙasa kuke, in ji Allah.
Allahu akbar.
Ƙasar ta ta dawo ku. Don haka in kun koma ita, to za ku dawo ku.
Na'am.
Wala qad alimtumun nash'atal ula, haka ayata ko Falawla tazakkarun.
Falawla tadhakkarun.
Haka halittar farko take. Annabi Adam daga mi mun ka ce? Daga turɗa. Sannan Hawa'u daga mi? Daga nama. Daga naman jikin Adam aka ɗiba a waza shi aka halicce ta daga nama. Sannan ku kuma ɗaya Adam daga mi na sha'atu, daga mi kuke? Daga maniyi. Ko wani daga wani abu na ya zama wani abu.
Adamu daga turɗa ya zama Adamu. Hawa'u daga nama awaza ta zama Hawa'u.
Na'am.
Ku kuma daga maniyi kun ka zama ‘yan Adam. To ina musu ya za ku yi wannan wa'azi ne babba. Allah ce ku auna halitta farko. Qur'ani wa'azi ne. Allah ya ba mu ikon sauraren Alƙur'ani. Kaga kowane an canza wani abu zuwa wani abu. Allah ya ce to me yasa ba ku tunawa, ba ku tunawa, ba ku tuna asali na farko kuwa astu da shi? Wannan shine na huɗu. Na biyar, alaramma.
أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
Na'am, na biyar Allah ya ce ku bani labari.
Ra'aytum ma ma taharusun.
Afara'aytum Ma taharsun, ku bani labari daga abin da kuke nomawa. Ina manoma, ku bani labari game da abin da aka nomawa ana ci, in ji Allah. Abin da ake noma ake ci, ai tsaba ce, ƙwaya ake sawa ga ƙasa. Kuma in an sa ga ƙasa, mi za a yi? Sai a sa ƙasa a ruhe. In an sa iri ga ƙasa, ba sai an sawo ƙasa an danne ba? Ko da ko irin ga na albasa, ai in kasa sai ka danne. Ko itace za ka shuka, in kasa sai ka danne. To ku bar labari daga abin da kuke shuka, ballantana ita tsaba wadda kuke zubawa a cikin ƙasa ku take. To shukan nan da kun yi, a antum, shin ku ne Tazara'unahu, kuke tsirar da wannan shikkat ta yi ta tsiri, ta yi ta girma, ta yi ta girma, ku ne?
Tazara'una. Ba mutum.
Ka zo gona, ka yi shuka, ka danne, sai ka taukai ta kwananka, tana can turbuɗe. Ko ka tafi kayo da shi, ka shikka, ka dasa, ka taukai ta barcin ka tara ruwarka. Wa a can ne ma aiki?
Allah.
Allah shi ke a ce yana ta tsirar da ita, yana ta tsirar da ita, sai har zo ɗai bayan kwana 3, eh, tsaba ce, sai haka ta tsiro can cikin ƙasa. Har ma in yara sun gitta ko dabbobi, kai ga ka take mi shuka saboda rauninta, ga a kare ma abu. In kuma yadda ake dasawa ce, ana can bayan sati guda sai haka ta tace, sai ta haka kamar ta mutu, ta bushe. Irin albasa da sauran, sai haka kamar kanta ya bushe. Haka ma 'ya'yan itace ka ga kamar sun bushe, bayan sati guda biyu sai haka kuma sun tarce, sun washe. Allah na can na aiki, kai kana can kana barci, kana can iyaka ka kaso ka kafa ka shikka. Shine Allah ke tambayar mu. Allah ya ce a antum, ya ku masu musu cewa Allah yana bai iya tayar da mutum, bai iya hisabi, a antum, shin ku ne tazara'unahu, kuke tsirar da shi?
Am nahnu zari'un.
Eh. Ku sanya shi Zar'an, ya zama shuka, am nahnu zari'una, ko muke tsirar da shi ya girma ya zama shuka ya bada amfani?
Am nahnu zari'un. Allah ka tsirar da shi.
Allah ce Allah ne. Iyaka ka kai ka shuka, ka bar ma mai iko iko ne, ka zo ka gyara, ka noma, ka yi mi, mai iko na nan na ta iko ne. Shukarka da nomanka ba shi zai sa, Allah ne ke ta tsirar da ita. Ka iya haka ka zo ka yi aiki. To ashe in kuka diba Allah wanda za ka zo ka yi shuka ko ka yi dashe ya tsirar da abin nan, haka ɗibi abincin da za ka ci, dabbobi su ci, to bai cincinta ka yi musun cewa kai ɗan adam idan ka shiga cikin ƙasa ba zai iya tayar da kai ma hisabi ba.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ya ce mina na
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Law nasha'u, Allah ya ce da mun ga dama, laja'alnahu, sai mu sanya abin nan da kun ka shuka, hudaman, nabatan, ya zama tattaka, ya bisan, busasshe, karmami, la habba fihi, babu ƙwaya a ciki. Kun yi shuka sai ta yi ta girma, ta yi ta girma. Shinkafa ta kun ka shuka, alkama ce, masara, gero, dawa, sauran abin shuka, itace na, ta yi ta girma, sai ta kai lokacin da za ta yi tsaba, sai ta zama soshiya. Duk gonar nan na shinkafa, duk inda ka diba ta zama soshiya.
Ta zama
Duk gonan nan na gero ya zama soshiya.
Na'am.
Don me aka noma? Don a samu tsaba ko? To ya zama soshiya, Allah bai sa tsabar ba. Amma ga shikka, ga gero ya kai ya kai, ko ina ka shiga ba a ganin ka. Haka dawa, haka maiwa, amma babu tsaba, ta yi zangarniya babu tsaba. Allah ce sai mu mai sai soshiya. Kana iya sa tsabar?
Wa mutum.
Wa kai nan. To idan muka mai ta soshiya, ya za ku kasance?
Fazaltum.
Fazaltun, Allah ce sai ku kasance. Ku kasance, ai ku kama hirar dare. Shine zaltu.
Na'am.
Shine ai hirar dare wadda za a zauna ga shehidu da majalisa majalisa. Kuna mi? Tafakkahun, kuna ta mamaki. Ai ta'ajubuna min zalik, kuna ce a'a, duk majalisa aka zama jama'a, ka zo gonan wani, wallahi gonan wani soshiya babu ko kwara, kai ko gonan wani, kai duk ƙasar ga babu abin da aka faɗi cikin dare an ta hira, to wallahi dai akwai musiba ƙasar ga, babu soshiya ta ko ina, in ji Allah. Sai ku kama hirar dare, ka san da dare aka haɗuwa ko a kama tattaunawa, kai gonar can ta wani, kai wani inabin nan nashi bana akwai dukiya, ko mangwaro nan nashi, ko alkaman nan tashi, kai wuri kaza. To sai ku zanna ɗaya kuna wannan hira ta ban takaici, ta mamaki, kuna ta mamaki. Saboda ni Allah ya iko ne. Ashe tsaban ma, shukan ma ko ta girma, sa tsabar da iri aikin Allah ne. To ashe wanda ke iya samu tsaba abin gona, kai ku manoma ku samu amfani, ba ku iya wannan aikin sa wannan tsabar sai shi. To ta yaya haka musun bai iya sake, bai iya mai da ku ya muku hisabi ranar alkiyama idan kun mutu, ya yi muku hisabi ya koma da rayu? Wannan shine na nawa? Na biyar ko na shidda ko?
Na'am.
Fazaltun Tafakkahun.
Tafakkahun.
Sai ku kama cewa mina na.
إنا لمغرمون.
Sai ku ce inna, lalle mu, lamughrabuna, kai mu dai, kai babu dai wani dalili, Allah dai ya haramta muna abinci ne, Allah ya kama mu ne. Mu dai kama mu dai na Allah yi, tunda mun noma, mun shuka, mun noma, mun sa taki, mun yi duk aikin da wato Allah da ya jarrace mu, ya kama mu. Allah ya kawo muna wata musiba ce, Allah ya kama mu da ita. Haka kawai za ku kama cewa tunda mi duk sharaɗin da aka bi na noma kun bi, amma Allah ya hana tsabar, ya hana amfanin, ya hana 'ya'yan itacen. Don Allah sai yana haka, ba ku iyawa, ba ku iya canza ga wanda Allah ya niyya yi. To me yasa kuke musun Allah bai iya sake ɗan adam, bai iya tada ɗan adam ya mai hisabi? Na gaba, na shidda.
بل نحن محرومون.
Ku ce kai, mu dai Allah ya hana mu ne, Allah ya hana mu abinci ne, ai Allah ya hana mu na arzikin mu, babu wani abu ne Allah ya hana mu ne. Mi a gaba?
أفرأيتم الماء الذي تشربون. أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
Na'am, Allah ya ce afara'aytum afara'aytumul ma'a alladhi Tashrabun.
Tashrabun.
Ku ba da labari, ga wata tambaya. Ruwa, alma, ruwa, alladhi tashrabuna, waɗanda kuke sha. Ku ban labari game da ruwan da kuke sha. Kai, Allah na wa'azi. Ruwa waɗanda da kuke sha, a antum, shin ku ne, anzaltumuhu, kun ka saukar da ruwa ɗin nan, Min almuzn, daga giragizai, ai sahab, su ne giragizai.
Min al-muzni. Na'am.
Saboda mi? Ruwa sama suna hitowa ne daga giragizai.
Na'am.
Shin ku ne saukar da waɗannan ruwan? Kun ga duk ruwan da ku gani nan bayan garin Sokoto,
Na'am.
ga fadamu da kuma ruwa na rijiyoyi aka ginowa, da ruwa na hawo da murtsatse da aka hitowa da su, da ruwa na dandan dam, to asalin su huɗu ruwan sama ne.
Na'am. Allahu akbar.
Idan Allah ya riƙe ruwan sama, to duk ga tashi ta kai. Ruwan sama su ne Allah ya sauka su a ƙasa.
Na'am.
Ƙasa ta riƙe waɗannan ruwan, ya sanya sun ka zan wasu gulabe can cikin ƙasa.
Allahu akbar.
Idan Allah ya riƙe waɗannan ruwan na sama da yake saukarsuwa, to ƙasa shanye nata ta kai. Saboda haka arziki da abinci da sha'anin rayuwa suna hitowa daga sama. Duk noman ga na lambu da ko haka ana yi, da ruwan ga na cikin gari da aka jawowa, to asalin su ne daga sama ne Allah ya saukar da su. To idan Allah ya riƙe sama ɗitai, to ya za ku yi?
Babu.
Za ku ma rayu duniyar? To ruwa dai ai wa'azi ne gare ku. Ruwan gada aka sha. Allah Maɗaukakin sarki a can wata aya ya ambaci kowace rayuwa Allah ya sanya ta ta rayu da ruwa.
وجعلنا من الماء كل شيء حي.
Allahu akbar.
أفلا يؤمنون.
Allah ya ce waja'alna Min alma'i, mun sanya daga ruwa kulla shay'in, dukkan komi hayyi, rayuwa ta ta zamo ta ruwa.
من الماء. Allahu akbar.
Kulla shay'in Hayyi.
hayy.
Malamai suka ce kulla shay'in ɗin nan da Allah ya ce, to da hissi, alma'anawi da hissi, duk da rayuwa ke rayuwa.
Da ruwa.
Da ruwa ke rayuwa. Kaga tsuntsayen gada ha gani, Allah na ba su ruwa, baka san da Allah ka ba su ba, da ruwa suka rayuwa. Dabbobi da ruwa suka rayuwa. Ballantana mu 'yan adam da ruwa muka rayuwa. To abubuwan ma da muke amfani da su, to akwai wasu ruwa na ma'anawi da su suke rayuwa. Yanzu in babu ruwa ga motarka, Ruwa alma'anawi da hissi,
akwai matsala. Lalle kam.
To akwai matsala. Sai ta haɗa ruwa biyu, ita kai da kai gida haka sha. Sai ta sha ruwa masu tsada da ruwa masu sauƙi, kuma da su take amfani ta rayu. Jirgin sama ma haka nan. Duk abin da ka sani ana sarrafawa, Allah ya yi hanyar da ya rayu da ruwa. Sai dai wanda baka sani ba. Daidai da ko laula ga da haka takawa.
Keke ba.
Keken ga. To akwai wata hikima ta wani abu na ruwa da an ka sa mata ta rayu. Sai dai ruwan nan su zanna wata ma'ana, amma asalin su akwai abin da za a ɗobo ta rayu da shi.
Na'am.
Kulla shay'in Hayy.
hayy.
To in kama ka aji ƙaruwa, to da kulla shay'in, duk abu mai rayuwa mai numfashi, kamar da wasu malamai na ce. Kenan mu mutane da dabbobi da tsuntsaye da sauran halittun tudu da na ruwa, duk da ruwa ne.
Allahu akbar.
Ruwa akwai albarka.
Ba kaɗan ba.
Saboda haka ba ka gane haka nan sai ka zauna da likitoci waɗanda Allah ya ba ilimi na sanin rayuwar ɗan adam.
Na'am.
Sai ga sun auna a ce ai jiki ne kashi kaza bisa kaza bai da ruwa, sun yi karanci, ɗigo kaza ya kamata akwai ruwa ga jiki ne. Bayan waɗanda da haka shafa cikin jikin ma suna nan suna gudana. Al'amari na Allah baka sanin Allah sai Allah ya baka ilimi kuma sanin Allah. In Allah ya baka ilimi imani, sannan kuma Allah ya baka ilimin zamani, za ka ƙara sanin Allah. To su ruwa ɗin nan su ne Allah yake muna wa'azi da su.
Na'am.
Ya ce shi yanzu ba ku ganin ruwa waɗanda kuke sha? A antum, shin ku ne Anzaltumuhu, kun ka saukar da ruwa ɗin nan min almuzn, daga giragizai, am nahnu almunzilun, ko mu ne saukar?
Anzaltumuhu. Min
Ya Allah, Allah kai ka saukar. Da Allah bai saukar da ruwa ba, to ya za a rayu?
Za ta yi.
Rayuwa sai ta yi wahala. Yanzu ka diba idan an kai dogon hari ga shekara, aka taho da ya kamata a samu ruwan sama ba a samu ba, aka ƙara kwanaki ko wasu watanni, kai ba a ma kai watanni sai ga hankalin kowa ya tashi. To da za a ƙara wata guda, sai ga ruwan ma na riyoji ƙahewa za su, suna haƙewa. A koma ƙara wani wata guda, Allah ya kare.
Amin.
Sai ga yanayin mutane fa ya canza.
A koma ƙara wani, sai haka ana yin hijira. Wallahi wani garin ga bai zannuwa, wallahi muka mu yi gari kaza, wallahi ba mu iya zama, dabbobinmu da mi kishirwa ta kashe mu. Sai a yi hijira, a yi ta tashi ga ƙasa, ana yi ina inda za a samu ruwan sha, a yi noma, a yi kiwo, a rayu rayuwa ta ƙwarai cikin duniya fa. To ruwa su kansu wa'azi ne. Da Allah ya riƙe ruwan nan, to da shi kenan mun shiga uku. Ko ma Allah ya ce a Allah yana iya saukar da ruwan. Allah ya ce mina na gaba.
لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Allah ya ce launa sha'u, da mun so, ja'alnahu, sai mu saukar da ruwan, mu sanya ruwan nan ujajan, su zama ruwan zartsi, ruwan gishiri aka ce ma mahu zartsi, ya zan da ka aza ga leɓunka yankan harshe suka yi. Kai ba su shawuwa, roho da ƙasar reza. Ɗan adam da ya aza baki sai ya cire, dabba da ta aza baki ba su shawuwa saboda yankan leɓo suka yi. Inda mun so sai mu sanya ruwan haka, ba su wucewa ga makoshi saboda yankan wuya suka yi, saboda zartsinsu yanka suka yi. Kana son shan ruwa, da ka aza baki sai ka cire, kamar ka kurɓa reza. To ya za ka rayu? Ga ruwa amma yankan baki suka yi, yankan wuya suka yi, ya za su haɗu? Ba su haɗu. Kamar yanzu a baka tafasasshen ruwa, kana jin kishirwa, kishirwa ta ishe ka, ko ga irin Ramadana ko ba Ramadana ba, ka ɓace ka taho, sai aka kawo tafasasshen ruwa an ka baka. Shin duk kishirwa da ka aza su ya za a yi?
Kasuwa za ka yi.
Tusuwa za ka yi.
Dole.
Ba su shawuwa. To inda Allah ya so, da mun so sai mu sanya ruwan nan masu zartsi, masu yankan harshe, masu yankan makoshi, ko kun aza ba su shawuwa.
Falaula tashkurun.
Allah ya ce falaula tashkuruna, wanda yasa ba ku gode ma Allah da ya ba ku ruwa masu daɗin haɗiya, masu sauƙi, ku sha, ku yi wanka, dabbobi su sha, ku rayu rayuwa mai kyau da su? Me yasa ba ku gode ma Allah? Kai, ruwa babban ni'ima ce. Dibi duk ayoyin da Allah ya ambato na irin ni'imomin da ya kawo ga ruwa, sai ce falaula tashkuruna, me yasa ba ku gode ma Allah game da wagga irin ni'ima? Wallahi ba ha gane ruwa ni'ima ta sai wata mummunan kishirwa ka faɗa cikin ta, ka kai ga ruwa, har dai a ce suna da ɗan sanyi sanyi, sai ka aza ka sai ka ce wai. To haka wanda a cikin daji ya yi ɗemuwa cikin fanfala, cikin hamada, ya rasa ruwa kamar ya mutu, sai ya haɗu da wani ko ya zo ga wani ya ceci wata rijiya mai sanyi ko goran ruwa ya aza, sannan zai gane ni'imar ruwa.
Allahu akbar.
Ruwa ni'ima ce babba.
Ƙwarai ku.
Allah ya ƙara mana ni'imarka.
Amin.
Don haka za a ga cikin ni'imar da Allah ya muna ta ruwa ɗin ga, idan ya kai ko da ruwan ma, mai shan ruwa tatattu na ƙwarai yana da bambanci da wanda ke shan gurɓatattu. Yanzu mai shan fiya wuta, Allah ran su kuka sha ko kan mu kai ga tsohon wuta. To shi mai shan tsohon wuta yana da bambanci da mai shan fiya wuta. Shi ko yana da bambanci da mai shan na honho. Shi ko yana da bambanci da mai shan na rijiya. Shi ko yana da bambanci mai shan na Na kududduhi.
Na tauki.
Har a kai ga korama da gulbi. Don wasu sun yi wasu tsarki, sai ka samun lahiya. Wani in wasu ruwa in ka sha sai ka azaba ruwa na haka sha ba kamar zo ma Allah rabba.
Ka kada maka Allah.
Ni'ima Allah ce, ni'ima ce ta Allah su ruwa. Allah ce to ku gode ma Allah. Allah mun gode ma Allah, ya ƙara mana ni'imarka.
Amin.
Idan ka ci tuwo, ka ci shinkafa, ka ci nama, ka ci soye, ka ci mi, ka ci mi, duk abin da ka ci mai daɗi, farfesu ka kawo ka ƙoshi, ni ka biyo baya?
Ruwa.
Ruwa. In babu ruwa fa?
Akwai matsala.
Akwai matsala. Farfesu na haka ci alaram.
Wallahi akwai matsala.
Kaji na an ka gyara da ƙwaya kwai ka ci ka yi dam da naman rago, sai wanda haka so, amma ƙarshe mi aka dawo ma?
Ruwa.
Ruwa.
In babu ya zama musiba.
In babu kuma hitina ta samu.
Jama'a, aka kawo muna ga irin abinci babu ruwa. Wani abincin ga ba gode ba, saboda mi? Babu ruwa. To shine Allah ya ce falaula Tashkurun, me yasa ba ku gode ma Allah?
tashkurun.
To idan Allah madaukakin sarki yayi ma hanyar da za ka samu ruwa ka sha cikin sauƙi da abinci da iyalinka, Allah ya taimake ka. Don haka wanda Allah ya wa taimako yana da bohol gida, Allah ya taimakai, ya rage mai wahala. Wanda adda rijiya, Allah ya taimakai. Wanda ma Allah ya hore ma kuɗin da yake iya sayan jalkoki ya zuba, Allah ya taimakai. Wallahi wani sai ya ɗau jarkan nan da bokiti ya yawo ya samu ruwan sha, saboda bai iya rayuwa babu mi? Babu ruwa. Kai, saboda dibo girman sha'anin ruwa da rahamar ruwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya gafarta ma wata mata, kuma matan nan karuwa.
sallallahu alaihi wasallam
Karuwa, Allah rabu.
Akramakallah.
In ji wa?
In ji Annabi ba.
Bagiya, karuwata cikin Bani Isra'ila. Me ta yi Allah ya gafarta mata?
Ta shayar da kare.
Ta shayar da kare. Kare ta sha suwa ruwa, ta gana yana ta lallagan laka laka saboda kishirwa an ta kamar ta washe, sai ta samu ruwa ta bakarin nan. Sai Allah ya ce na gafarta ma matarga saboda ta shayar da anta halitta ta ruwa. Jama'a, karewa saboda ruwa, kuma diban maɓannaciya ta karuwata. Wala ga karuwa ka ce ba ta shiga aljanna, bar ma Allah abi ne. Ba ka san ƙarshen al'amari yadda zai kaya ba.
Ƙwarai ko wallahi.
Aqida Ahlus sunna, duk sabon da mutum kai baka cewa wani dan wuta na.
Tabbas.
A'a, ba shi ne, yana dai bisa ga magoyan hanya. In Allah ya so ya shirar da abi ne, in Allah ya so ya kama shi, amma dai bai bisa istiqama, amma ga ka yanke mai hukunci. To sai ga ta saboda dalilin ruwa Allah ya sanya ta aljanna.
Allahu akbar.
Jama'a, kai, akwai wa'azi fa.
Ba kaɗan ba.
Kare wana ta shayar, to ina ga wanda ya gina bohol don bayan Allah su sha ruwa?
al'umma
Ina ga wanda ya rijiya don bayan Allah su sha ruwa, ya ɗauke ma bayan Allah wahala? To ina gare shi? Kare na anka shayarsuwa. Saboda haka duk wanda Allah ya ba halin ya shayar da 'yan adam ruwa, ya taimaka musu, to ya shayar da su. Cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi yake magana buɗin baki ga mai azumi, sai ce ko da da gundin ruwa, gundin ruwa shi misalin da Annabi ya basuwa, ka ba shi gundin ruwa, ya fiya wota ɗin ga ai ta yi gundi ka ita ka ai lita ta ko. To ka samu ɗan ƙaramin kohi ka ba shi ya kurɓa, Allah zai baka ladan irin azumin da ya yi. Don haka gaskiya mahukunta waɗanda Allah ya ba duke jama'a, waɗanda Allah ya ba jagoranci haƙƙin jama'a, to wallahi su kula da ruwan sha na jama'a da sauran haƙƙoƙa na jama'a domin samun sauƙi da rahama. Wata musiba da kuka gani shugabannin ga tana faɗawa da bala'in da muke ciki, wallahi rashin adalci da rashin tausayin bil adam yana jawo shi. Allah ya baka haƙƙin 'yan adam miliyoyi miliyoyi, ko in ce biliyoyi, amma ga 'yan adam suna jin kishirwa, ga 'yan adam su kwanda kishirwa, kana da ikon da za ka taimaka su sha ruwa. To ku tausaya ba bayin Allah don Allah ya tausaya mu. Kun ga duk wahalar da muke ciki a ƙasar ga da jidalin da ake ta a ta'addanci da aka tawaye adalci, wallahi duk Allah na jaye wa ga musiba. Dan nan sai ka tashi ka shiga dajin Gundumi, ka isa Isa, ka bi Shinkahi, ka bi Bahara da Kamarawa, ka zarce can lahiya lau, ko kura komi bai taba ka ba, ɗan adam ba, zaki ko kura bai taba ka. Gabanin kuma muna da mun kai can kuma mun canza.
Shi kenan.
Wallahi muna.
Ƙwarai.
Muna gidanmu guda, garinmu guda, irin muna majalisar mu guda, makarantun mu guda, wuraren sallar mu guda, muna Allah ka ɗaga wasu cikin dare guda. Wallu alaikum.
Na'am, na'am.
Kamar yadda kuke ake shugabancin ku muna.
Kama kuntum.
Kamar yadda kuke.
Wallaitu.
Haka nan kuke shugabanci. Don haka wannan dai ruwa ni'ima ce. To mun narar lati turun.
Na'am.
Ku bani labari, in ji Allah, game da wuta allati turun, wannan da kuke hurawa, kuke kunnawa.
Na'am.
Oh, wuta annaru min ashiya illa nuriya.
Na'am.
Wuta tana cikin abin lalura, buƙata, akwai buƙata ga wuta. Wuta ɗin ga da kuka gani tana da hikima, kuma akwai amfani gare ta. Inda babu wuta, da gidajenmu sun zama dulun. Nan ba cikin hasken wuta muke ba? In babu tawa Dulun muke.
Dulun muke.
In ma babu wuta, sautin gama bai hita, na'ura ga ba ta aiki, abubuwan hawanmu ba su tahiya. In babu wuta, mota, mashin, jirgin sama, abubuwa, jiragen ruwa ɗin, sai dai ka sari ta haliku har hajje ga babu wuta. Ka ashe wuta akwai umfani gare ta.
Ba kaɗan ba.
Allah ya ce to ita wutar gada kuka gani wadda kuke hurawa, na hannu, in ji Allah, icen Allah ne. Allah ce na hannu mu ja'alnaha, mun sanya wuta tazkiratan, ta zan wa'azi ga wutar lahira, wa mata'an, kuma ta zan abin amfani Lil muqwin, ga matafa.
Lil muqwi.
Wuta ta yi amfani ga matahi da kowa. Ka ce subhana rabbil azim wa bihamdihi, subhana rabbil azim wa bihamdihi, ka tsara ki sunan ubangijinka. Ai Allah al-azim jalla wa ala, ka tsarkake sunan ubangijinka. Subhana rabbil ala, subhana rabbil azim wa bihamdihi. Ba shine sai annabi ya ce a sanya shi cikin ruku'i.
Na'am.
Subhana rabbil azim wa bihamdihi, subhana rabbil azim wa bihamdihi, subhana rabbil azim wa bihamdihi. Ba shine muke cikin ruku'i ba? To ka tsarkake ubangijinka. Wannan insha Allah za mu takaita a wannan aya, sai ba mu kai ƙarshen sura ba, sai karatu na gaba. Muna roƙon Allah, inda mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu ladarsa.
Amin.
Inda mun kai kuskure Allah ka yahe muna.
Amin.
Allah ya sanar da mu ilimin da ba mu sani ba.
Amin.
Wanda mun ka sani Allah ya sa mu yi aiki da shi.
Amin.
Allah ya ba mu duniya kyakkyawa, lahira kyakkyawa.
Amin.
Allah ya kare mu da shiga azabar jahannama.
Amin.
Allah ya ƙara sanya muna imani da adalci a rayuwarmu da mu da shugabanninmu.
Amin.
Allah ya ɗora su bisa ga hanyar adalci da tausan talakawa da taimaka ma talakawa.
Amin. Amin. Amin.
Allah ka sa gada su zan musiba gare mu shugabannin ga.
Amin.
Kuma mu ma Allah sa gada mu zan musiba gare su.
Amin.
Allah ka zannar da ƙasar ka tamu lahiya.
Amin.
Garin ga namu na Sokoto da sauran garuruwa, Allah ka saukar da alherinka da rahamarka gare mu da mutanen gari baki ɗaya, da jihar Sokoto da arewacin Najeriya baki ɗaya, da Najeriya baki ɗaya.
Amin. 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 Amin.
Allah ka zannar da mu lahiya.
Amin.
Allah ka shirye da yaranmu, ka shirye da ɗiyanmu.
Amin.
Allah ka shirye da matanmu.
Amin.
Allah ka sanya muna son juna da ƙaunar juna.
Amin.
Allah ka kyautata rayukan mu, ka kyautata rayukansu.
Amin.
Idan cika mu ta zo, Allah ya sa mu kare muna musulmi. A karanta Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.